Alhamdulillah, alhamdulillah. Na farko dai, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana dai na farko Suraju ko kuma Muhammad Suraju. Aka waye gari na zama Alhaji. Har ya kai na zama mai asharalle. Na ƙara girma na zama farautar Katsina. Na tahi, na tahi na zama garkuwan Shata a Najeriya. To tarihi na wani abu ne mai sauƙi, amma kuma yana da yawa. Daɗa ko zama ɗaya a gama shi, koko sai dai kamar da ka ce ko a taƙaice za a ɗan samu abin da ya sawwaƙa. Na farko dai na tashi a ƙauye, nan aka haihe ni, nan na girma, nan na wayo. Sannan na san wasu wurare. Tarihi na, ni baƙauye ne na ƙauye wanda ya iya komi na ƙauye. Ba abin da ban yi ba rayuwar ƙauye. Na tashi ina kiwon shanu tun kafin a yi man shayi. Har na girma, har na haihuwa biyu ina kiwon shanu ban bari ba. Sannan sana'a gidanmu kenan, noma, kasuwanci, kiwo. To ko yanzu wa'annan abubuwan ban bar su ba. Kasuwancin dai ne, sai wannan kasuwar wadda Allah ya buɗa mani, wadda ita ce sallar da za a sani in yi suna, na in taimaki wasu a cikinta. To amma da kiwon nan da noma har yanzu ban bar shi ba. Sannan duk sana'a baƙauye da ka sani, na yi faskare, na sai da goro, na yi corin kaji, na yi sufurin ganyen gyaɗa, hakin gyaɗa in sau daga ƙauye in kawo birni in saida in ci riba. Ba abin da ban yi ba. Har faskare na yi. Na yi ginin rijiya in tadda ruwa a biya ni. Nan shi yasa dan na ga mutum na wahala yanzu, in dai yaro ne lahiyar shi lau, yana cikin wani abu, a'a to bai bani tausayi tun da ni ba abin da ban yi ba har na zama haka. Ba yadda Allah ba zai yi juya al'amarin shi ba. Sannan wannan waƙa da na fara, daga waƙar tashe na fara ta har abin ya zama haka. Kuma wanda ya ɗaure mani gindi lokacin mutum ɗaya ne, Allah ya ji ƙanshi, Magaji Ma'azu Tsanni. Shi dattijo ne mai son al'adu, wanda duk watan azumi in ya kama, ƙa'ida ne sai na zo gidan, sai ya sa an zo gidan shi an yi hirar nan har zuwa asuba sau ɗaya. Ana nan, ana nan, daga waƙar tashen nan ba ma asharallan ba. Sai asharalle ta zo daga baya, sai ta zama waƙa ce ta biki da irin shagulgulan sallah. Sai hakimin Ɓatagarawa Mallama Bara'u, lokacin na fara bin shi ana tahiya. Ana ta tahiya, ana ta tahiya. To ai lokacin duk kowane hakimi da wani mai gari ko ɗan tauri ko wani wanda aka ce ya dai gagara ga komi ko wani mawaƙi yana da ubangida hakimi ko mai gari. Tun kafin Izala ta yi kamari. Yanzu ba abin da ya taɓarɓara komi, ka ga Bahaushe bai da mutunci, bai da daraja, sai wasu abubuwa da aka sanyo na Yahudanci. Dan Yahudanci ne. Kuma su Yahudawan ba abin da ya sanya suka shigo mu, a'a, sai 'ya'yan abokanmu ko kuma 'ya'yan yayyenmu waɗanda aka yi ta kaiwa waje karatu suka dawo da abin. Dan yanzu in ɗanka ya yi karatu waje, in ya dawo bayan abokina.
A ya fi ƙarfin ɗaya abu ta da ɗanka, tunda kila ɗanka bai yi karatu ba. To lokacin dai da na fasa duniya tun 92, da iyaka ta jihar Katsina, sai aka fara faɗa Kano, daga nan sai Kaduna, sai Abuja, sai Lagos da sauran sassa, Yola, Maiduguri, Fatakwal, ina ne dai, ga nan dai tahiya sai ta tahi. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. To ai ni ina ganin ba abin da ban samu ba, me ya rage mani? Duk ɗaukaka wadda Allah ke ma bawa ni na same ta. Na yi shugaban ƙasa ɗai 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 tun daga Babangida. Duk president ɗin da za a aza ko kuma zai hau, ni mun yi tare da shi, kuma na ga irin rawar shi, na ga sadda ya sauka. Don haka ni ba abin da ban gani ba. Na yi, na yi, an yi da ni, na yi, na yi, an yi da ni. Tun ina da mota ɗaya wadda Ɗan Maliki ya fara bani duniya, sai ga an waye gari na ba da mota 11 kyauta. Tun da na je Makka farko 92, sai ga ni ma Allah ya man fatahi na biya mutum 11 Makka. Ai ka ga ba abin da zan yi. Babban abubuwan dama da muke koke irin gatanan gatanan ku ne, kuma gatanan ta taho. An waye gari da su Ɗan Ƙwairo, su na manya ma kenan, su Sani Aliyu Ɗandawo, su Ɗan Maraya Jos, su Shata, su ne manyanmu ko kuma iyayenmu. Sai mu na baya da muka taso. Sun yi ƙoƙari ƙwarai wajen Bahaushe darajar shi ta dawo. An na biyo baya ni ma ina ta yi. Sai aka ɗauke ni kaman abin nan to. An waye gari in ma Bahaushe ba zai yi mutuncin ba, ba zai yi ba. In kuma zai yi, 'yan boko su za su maido da abin. Saboda ni matakin da iyayena suka bi, kamar Shata da Ɗan Maraya, duk na bi. Kaga dai jami'o'i na farko sun bani certificate na yabo, sannan suka ban diploma, sannan aka bani digiri. A ƙarshe Umaru Musa University ta bani doctor. To na san in ana irin wannan tahiye, ana tahiye, a'a ba zan kai professor ba. A'a ba ni kaiwa. Saboda ba a san abin ai, sai in Allah ya yi ka. Amma ba da son ran na gidanku ba ma kila bare na waje. Kuma inda na gode ma Allah, duk alhairan da na samu cikin Najeriya, sau ɗaya ne ta ɗan samu ɗan akasin challenging na lokacin shari'a. Wanda aka ce ba a son waƙa. Na ce ba ni bari. Ban tashi tuba ba. Dan Allah wani bai sa in yi ta. To kuma lokacin da dan Allah aka rungumo abun, ai da ya goya musu baya. To sai ga waɗanda suka yi kaka gida ɗin na a kai ni gidan yari ko a ɗaure ni ko a yi yanke hukuncin kisa. Ga ni ina yawo, su ba su iya yawo. Ka gani da ke waƙa ni da suke ganin mawaƙi ne, na yi su gaskiya. Tunda ni in kwanciya ta ƙofar gida, su cikin su wani ya hito ya kwanta mana. To duk abin da kake ka tsaya, kamar yadda Shata ce ka tsaya ma Allah, Allah zai tsaya maka. Ka san shi Shata a ko da yaushe magana shi dai, shi ba kowa gaban shi banda Allah. To ni garkuwa na yi, ni ma wannan matakin na ɗauka. Ba ni ganin wani mutum gabana. In ka hi ni riga, a'a, muƙaddari ne ka ɗara ni riga, ni kuma ina kallon wanda na ɗara. Amma in ina hangen ka, ni ba zan gode ma Allah ba. Ladabi da biyayya, to ita ce ta yi jawo mani biyadin ma biyadin, illa ma biladin wanda duk za a bi shi. Yau ga yau an waye gari ni ake bi, in dai mawaƙi ne ba ma wanda zai rubuta ba. To a sauran arewa saura ni kaɗai, sai ni sai Shehu Ajilo. Shi ma Allah ya jarabce shi da rashin lahiya, ga nan ya samu paralysis, ba hannu ba ƙafa, kwance yake. Amma yanzu arewa ba sauran mawaƙi sai ni. In kirari ne, na yi kirari kuma ba haka na so ba. Da na so a ce kaman Kano akwai wani, Kaduna akwai wani, Sokoto akwai wani, to Allah ya jarabce ni da dole ni kaɗai ne. Ba ni yi na ba ne.
Na kaɗa haka, na kaɗa haka, ban da abokin shawara yanzu mawaƙi. Ba tsara na, saura duk yara na ne. To Shata farkon lokacin SDP da NRC shine farkon haɗuwar mu da Shata. Ya auna ni iya awo yadda duk baka zato. Ya ga ban da tsoro, ya ce to ni abokin tahiya ne. Sai ya zo ya yarda da ni, ya ɗauke ni ɗa, ya ɗauke ni ma in akwai abin da ya wuce ɗa, ya maida ni haka nan. Irin awon da Shata ya mani, inda wani mai tsoro ne, da daga ran nan kila bai ƙara zuwa wurin Shata ko bai ƙara hita ko ina. Amma da ya ɗauko duci ya haro ni ga kai, ya ga ya buga dutsen ya watse, ya ga ko kyauta ban yi ba na magana ha, sai ya ce to wannan da shi za a yi. Sannan an waye gari kamar da Shata ya zama zakara a Najeriya. Yau in ɗaga baki zan yi ko kuma in buɗe gabana in yi kirari a mawaƙan da ke Najeriya kaf, ba wanda ya ‘ya'yana, ba wanda ya baza yawa ta kamo ko'ina irina, ba mawaƙin da ake biyarin da waƙa shi cikin Najeriya irina. In kuma akwai shi ka sani, sai ka ce wuri kaza akwai shi. In ka je cikin Kano ka ji mai asharalla yaro na ne. In ka je Kaduna, masu asharallan da ke cikin Kaduna tim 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 yanzu sun kai 40, kowa kuma da tim ɗin shi. Nan cikin garin Katsina nawa ne? In ma bacin da abin ya zo muka shigo wani tsatso da duk local government ta Najeriya sai ka tadda mai asharalla inda akwai Hausa. In ka je Lagos akwai wani yaro na ma wanda shi Lagos ɗin ya tare na Matov, ban taɓa ganin shi ba, amma ya je ce shi ne sarkin yaƙi na. Aka riƙe shi can saboda abun ya nisa ko kuma abun ya yi man yawa, yaushe zan je in biya musu buƙata. Sai suka riƙe shi can yan club club na irin na yan namu yan bariki. Duk da za su yi wani taro na ajo na taimakon kai da kai, shi ke masu. Aka riƙe shi da sunana. To yanzu in ka je Lagos akwai mai asharla, in ka je Port Harcourt akwai mai asharla, in ka je Warri akwai mai asharla, in ka taho nan daɗa Abuja, Kaduna, Kaduna ita ce ma dambulan da yanzu. Duk Najeriya ba inda masu asharla suke da yawa irin Kaduna. Kuma duk daga jin kasat suka ɗauki wannan abin kawai suka yi ta yi, ba wanda ya taɓa bina. Ko lokacin da South Africa suka zo lokacin shari'an nan, aka ce za a kawo ta doka ta mai sata waƙa wani a hukunta shi, na ce a'a, ni ma ba gada ne ba. In Allah ya nuhe su da cin abinci, a bari na yi mobilizing wani, ban san iyaka arzikin shi ba. To sai ga wanda ya fara bai da keke ya kai ga mota, sai ma amsan motoci suke da sunana. Wani wurin ma in aka je na akwai wanda aka kai Azare, da aka je aka ce kai ne Surajo, sai ce shi ne. Aka yi mai riƙon Surajan, sai daga baya na ji. To he in ce mai bai kyauta ba? Eh, ai ni abin alfahari ne gare ni. To alhamdulahi, kamar yadda ka ji ka an ce ma biyayya ita ke sanya ko lokacin da ake samun asiri, mutum ya samu asiri ga wani wanda yake gaban shi. Har yanzu ban mancewa magana da Shata taɓa yi mani kenan. Da aka zo an yi taron mawaƙa wajen mu 17, na zo yana da calikanci. Ya kira ni waje guda ya ce wannan abin da kake kada ka wasa. In mutum na jin zahin ka, a'a, bari kallon shi ma. Sai ya bari can gumi ta gumi kai ta jin zahin kai kana ma sha'aka. Kuma kaka suke kawo girma ka azama kanka bai zo ba. In ya zo shi ke gaya maka ya zo. Na ce wa'annan 'yan mawaƙan abokanka da wa'anda suka girme ka, wannan calikancin da kake yi, sai an waye gari su suna ta girman kan kaso ka haye su, ya zama ba mai magana sai kai. Kuma sai gata wannan magana da ya mani, ko ɗan jarida ko wani gidan rediyo ko kuma ina waƙa, ban taɓa waɗanta ba sai yau.
Na riƙe wannan abun na yi ta yi. Na yi ta yi. Yanzu kaga da Shehu Ajilo da Sani Sabulu da Shatan Gwarzo. Shata ba ya da lahiya da zai naɗa su, ni na naɗa su. Bai iya zuwa wurin. Ni ya ba rigunan su da hulai da rawanin su, ni na naɗa su. To alaƙata da mawaƙa tun farko ni na neme su mai zumunci dama. Wani na ban tsarewa ina taro shi, wani na karkacewa ina tankwaro shi. Har Allah ya sa dai wani a yi kaman an yi gaba in tare shi ɗaka ko kuma in tare shi bisa hanya. Gabarka da wane me yasa ake yin ta? Allah ya ji kan mutum biyu ga sunan sun yi gaba ɓatatta a Najeriya, da Sani Ɗan Indo da Ali Makaho. Sai da na samu ɗan Sani Ɗan Indo bisa hanya na tare shi, na ce kai baka da hankali. Experience ɗinka ya gwada maka wani abu ka koma kaman jahili. Na ce baka lura da inda Ali Makaho ya taɓa tashi, yanzu ba shi ke yi ba kai ke yi. Inda zai waƙa ya samu 20,000, kai in kai kana iya samun 80,000. To me ya kai ka waiwaya ga abin da ka yi? Na ce ban ji daɗin da aka ce kai da buɗe baki ba kana yi ma mawaƙi ɗan uwanka zambo. Why? To da yake lokacin ya samu muggan maraba, 'yan maroƙan da ke kulaɓe da shi suka yi ta zuga shi, ai ka hi wane, kai ne wane, kai ne mine ne mine ne. To sai suka hura mai kai, suka zo suka yi taɓatatta da Ali Makaho. Na koma baya ina kallon su. To ya ta kasance yanzu kowa ya yi ma kowa kuma dukka suna ina? Suna lahira. Ni kaina ya so ya yi da ni wata rana na turke shi. Na ce wurinka na zo. To lahiya? Na ce ban lahiya lau. Labari nake ta ji Kano. Maroƙanka na hihita ka suna cewa ka hi Sirajo. Maroƙana na man kirarin na hi Ɗan Indo. Shin da ni da kai wa hi wani wurin Allah? Waƙa kake yi, ba Ushimawi kake karantawa ba ko wani risala ko mene ne bare a ce karatunka ya hi nawa. Na ce dukkan mu waƙa muke yi, in mun je lahira mene ne makomanmu? A ce ma maka ka ce waƙa. Na ce to na san gaskiya baka da ilimi. Nan da na zo ji ne an ce muna gaba. Ni kuma ban ga abin da zan yi gaba da mai waƙa ba, ni da ke son wani mai kuɗi ko wani mai arziki ko wani basarauce ya taɓa ni in mai kaca kaca kamar yadda ubana yi Shata. Amma waye mai waƙa? Wanda masoyanka ba nau ba ne, masoyana ba naka ba ne, rabanka ba nau ba ne, rabona ba naka ba ne. In za a bani ba ka iya hana, in za a baka ban iya hana. Ka tsaya wai ana gaba da sa.
Ga kiɗin maza na fara walla tuno da dokar daji.
To ai abubuwan da na samu gaskiya na farko dai kyautar da aka yi mani gidan Ɗan Kabo, wanda ga Shatan raye, biki ya kama aka ce shi zai waƙa, ya ce ba ni iya, ku je Katsina ku ɗauko wani. Aka zo tun lokacin da bambulansa aka tai da ni gehe magarba. Muka je ina waƙa aka jera mana motar guda biyu sabbi. Sai na biyu manya-manya dai ko kuma babba dai ma duka. Radda ko keke ba ni da shi Ɗan Maliki ya fara bani mota a duniya. Ɗan Maliki Sada Yakubu. To sauran abubuwan da duk suka biyo baya ɗin nan duk ƙarawa aka yi. Sau da Allah a yi haƙuri na yi mantuwa da ka ce man manya-manya. To amma dai babbar kyauta dai ta he an bani mota kuma ba wurin ba aka kawo ta. Sai ta gidan Ɗan Kabo ɗin nan, sai gidan Mariya uwar Dangote, sai Abdulmumuni Aminu shi ma ya yi mana wata kyauta da kamar yadda na zo nan wurin haka na zauna, na zo na gaida shi, ce man ka dawo rana kaza, ya bani wata mota wani in town. A lokacin duk Katsina ba mai irin ta sai ni. Ban ma tadda shi ba sai na tadda makullin ga mai gadin shi. Ai na zo a bani wannan mota.
To irin nasarori irin wa'annan, irin wa'annan magana kuɗi ko dunƙule a Najeriya, Umaru Musa ya fara bani miliyan 2 duniya. Sai na biyun shi Sanusi Barkindo Yola, shi ma haka ya dunƙulo miliyan 2 ya bani. Kyautan miliyan da rabi da miliyan 1 da rabi, miliyan 1, wadda ta kuma ta fara biyowa baya ɗiyar Umaru. Ita ta fara bani miliyan 1 da rabi da siyana mota da babur biyu. To ita ce matar gwamnan da bani mancewa da ita har abada. Ɗiyar shi Zainabu, matar Ɗakingari. To daga ita ba a ƙara matar gwamna ba sai matar gwamna shi ma. Ta bani kujeran Makka biyu, ta bani mota biyu ita ma. To in dai na kama karanta maka irin wa'annan abubuwan, to gaskiya sai mu kashe wajen awa 3 ba mu tashi nan ba. Irin na ga in an amshe ni, na ga in an amshe ni, in wurin an yi abin arziki da ni, can wurin ana jira na a yi abin tsiya da ni, amma da na je sai abin ya gagara, sai abin ya koma na arziki. To haka Allah ya yi mu, ko kuma ya yi ni, ni da ubana. Duk mai dakon ya ci min mutunci, a'a, sai in mun tahi ko kuma kafin mu zo ya faɗi magana. In muka zo amma gaban mu bai iya faɗi.
Bashar bai zo ba yaro na ɗaya ba mai naira ba.
To ubana me yayi? Shata ai mafarauci ne. Dama da ka ji mutum ya yi zarra ga abu biyu, na farko dai ka same shi mara tsoro, ko kuma mai al'ada irin ta mutanen da. Yanzu al'ada ke ba a so, shi yasa ba a ƙara zakara. Mafarauci ai ba rago ba ne, kuma in taɓa shin ma wani tashin hankali ne. To sai aka ce ko ka toni saye, ko ka sa likiri, ko ka sa laya, duk shirka ce. To sai na ga yadda wata rana wani zai tunga can wurin da bakan danƙo ka haye mashi, ba ma bindiga ba, da bakan danƙo ma wani ya haka, yaushe za ka haye mai? Jikinka ba komi. To farauta, kamar yadda ka ji na gaya maka farkon tarihi na, tun kafin ai mana kaciya da wan babanmu ke tahiya da ni farauta. Har na girma. Da zai mutu ma ca ya duk gidan nan da 'ya'yan dangi da komi ba wanda zai gaje shi sai ni. Na taho, na taho, na taho, farautar nan nake yi aƙalla ba a kasara ba. Yanzu ina farauta na kai shekara 48 ina farauta. Na zo ina kiwo, ina noma, in rani ya yi, radda ba ni zuwa ko ina, in ɗau karnuka na in sa mota in tai farauta. Da in tsaya a yi ta kace na ce ko kuma in ta ganin wani wanda ya hi ni har raina ya ɓaci, ya aka yi wankin ya taso daga baya hi ni, sai in tai daji, in na gino kurege karnuka na suka bi kayya, kayya, kayya ɗin nan, to sai in ji duk ta hiye mani wannan baƙin cikin. Muka zo muka yi ta yi, abubuwa suka haɓaka. Muna zuwa farautar nan, muna zuwa farautar nan, ran nan wani ya bani shawara, ko kuma mutum biyu ma suka ce in zo in liƙe ma Sarki Muhammadu Kabir, limamin sarakuna ɗan Shehu. Na yi ta zuwa wurin shi muna gaisawa, ya ga ni ne mawaƙi kuma ni ne mafarauci. Ranar ya ce yana son naman dawa. Ashe shi ma mafarauci ne. Farautar ma duka kai, ashe ta gidansu ce. Sarki Dikko shi ne farkon farautan Katsina. Kana ji ko? Sarki Dikko ya yi farauta, Sarki Usman ya yi farauta, Sarki Kabir ya yi farauta. Da ya ji ni ɗan farauta ne sai kama ni sai ya riƙe. Har shawara sai ya bani. Ran nan ya za a yi a bani wani muƙami a cikin daji ko kuma makamancin haka? Mutum biyu ga su nan, guda na raye ko kuma su ukun guda ke raye yanzu. Da Maji Daɗi Audu Usman, da Ali Ɗan Madami, da shi mai martaba suka zauna. To, ga in na so naman dawa, sarki kenan, Alhaji Siraji ke kawo shi. Kowane irin nama.
Don haka ya za a yi shi ma a cikin fadar nan a ba shi wani mukami? Suka zauna, suka zauna kamar haka ana wasa da dariya. Sai wannan ya kawo motion nashi, wannan ya kawo motion nashi, sai Ali Dan Madami sai ce, to ai Allah ya taimake ka, ga wata sarauta na wadda ba a taɓa ba kowa ba ba duk duniya. Sai Maji Daɗi ya ce, wace iri ce? Sai ce, kaga dai shine star mawaƙi nan Katsina wanda ke zuwa wata jiha ya amso abin jiha kuma ya zo ya taimaki wasu mutane da ke nan cikin jiha ka. Mun ji wannan duk yana yi da sauran menene. Duk yawo na duniya ko Kano ban taɓa samun hili ba. In aka ban hili sai da shi nake in zo Katsina in saya saboda kishin Katsina. In na samu keke Kano ba ni ba wani shi sai ya shigo Katsina, saboda ai ɗan Katsina aka ba kuma ya kamata ya taka ƙasar Katsina. Sai to ga wani abu nan, shine shugaban 'yan farauta na jihar Katsina kuma shine shugaban ko mai tahiyar waƙa baki ɗayan Najeriya, ya ci wani mawaƙi da yaƙi a jihar su, ya amso abin jihar su ya shigo da shi Katsina. Me ya kamata a yi mai? Sai Ali Dan Madami ya ce a bashi farautun Katsina. Aka ce a bashi sarkin dawa kai. Sai sarki ya ce a'a, sarkin dawa ai akwai biyu. Nan Emirate akwai sarkin dawa, kuma a gwamnati akwai sarkin dawa. Sai Ali Dan Madami ya ce to ai wannan farauta ita ce wadda babu irinta, a bashi farautu. Ka ji dalilin farautun Katsina. Shi wannan sarkin a gado aka ban mashi ne cikin abin da ya gada ko kuma ya tadda. Sarki ya yi approving ɗin za a naɗa ni, bai yi sati ba Allah ya jarabce shi da rashin lahiya wadda bai tashi ba. Sai abu ya kwanta, a naɗa ni yau, a naɗa ni gobe. Ran nan shi wannan sarkin an ba shi sarki ba a rantsar da shi ba. Sai na je mashi da gada rataye zuwa, sai na yadda gaban shi. Sai aka yi ta a gaishe ka farautu, a gaishe ka. Ce a'a, waye wannan? Aka ce Alhaji Surajo da Mai Asharalle ne, farautan Katsina naka, Allah ya taimake ka. Sai ce a'a, yau kai ka komi ka iya? Na ce i. Sai aka ce ai kaji kaji kaji. Fadawa suka ce ai mai martaba ya ba shi dama kaza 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 ne ne da duk Allah ya sa aka abin nan. To kaji kaji, to kaji asalin farauta. Ran nan cikin 'ya'yan sarkin akwai wani mai rowa na nan wanda ya taɓa taka ni, wai ya ga babur da farauta da babur da mine ne mine ne, ya kautar da ni cikin hayaƙi na. Wai sai ya ga mota da lambar farauta, wai an bani takarda. Na ce ai maganar mutanen da ta yi takarda yanzu korarre a sai rasa yadda za a yi da ni. To ka ji asalin farauta. Kuma a lokacin da ake farauta wa'annan matsalolin, wato ko da yake ban tona ma kaina asiri, sirri ne. Duk inda ka san an ba farauta, in haɗari ya zo ƙasa sai ya daɗe bai hita ba. Mu akwai abin da muka iya kuma akwai abin da muka gada. A ranar da aka ce maka an buɗe daji za a shiga farauta, naman farko da shi muke yin wannan abun wanda ke kau da haɗurra a inda ake jihar da ake farauta. To sai aka ce su ɗan iya da suka hau yanzu sai suka ce a ba farauta. To shi ya sanya muka koma gehe. Yanzu duk Najeriya akwai inda bala'i ya samu ɗaki ya sa kayan shi irin jihar Katsina? Eh, har Maidugurin da ake takama yanzu mun dame su mun shanye.
Kebbi mai sai da bidiyo. Kabiru Kebbi mai
To, ainihin in dai kuka ne har ma hawaye na sun zube. Tun lokacin Abacha muna taron mawaƙa na Najeriya duka ko kuma masu al'ada na Najeriya duka. Har yanzu ban mance ba. Muna Abuja ana wannan taron, Shehu ya rasu. Koke-koken da muke ta yi, ya za a yi haɓaka harshen Hausa, ya za a yi a maido da al'adar Hausa. Duk shugaban ƙasar da ya zo ina mai miƙa wannan saƙon. Duk shugaban ƙasar da ya zo har ya zo aka bayyin na soja, Ni lokacin soja na yi jin daɗi, na yi walwala. Dimokuraɗiyya mu ba ta mamu rana ba mu mawaƙan Hausa. In dai ba ɗan nanaye ba ne kai, ka zama mai zagin babba don wani babban ya ɗauke ka muhimmi, to mu dimokuraɗiyya ba ta taimake mu ba. Har yanzu ban mancewa lokacin Obasanjo, mawaƙan da suka yi muka nemi mu haɗa kanmu, akwai kuɗin da aka ware aka ba na Yarabawa da na Ibo da na Inyamurai, amma na Bahaushe cikin Hausawanmu suka zo, kuma Bahaushen da ke can yana tare da cikin gwamnatin, su suka rarraba wannan kuɗin, amma mawaƙin Hausa ba wanda ya samu. Jonathan ya zo, Umar Musa yana niyya wannan abun, Allah ya jarabce shi da rashin lahiya, ya tafi ya ba mu. Jonathan ya yi wannan, ya ba da wa'annan kuɗin, amma mu 'yan majalisarmu na Arewa aka kasa yadda za a yi wa'annan kuɗin amso su zo gare mu, suka amsa suka raba su. Na faɗi, na san wannan. Kuma lokacin ni baki na ba ƙanan ƙawata ba ne, sada aka yi wannan zaman ware na aka yi. Oh, lokacin Umar Musa ne aka ware ni. Kaga da Ɗan Ƙwairon Gombe da Shehu Ajilo da Audu Wazirin Ɗan Duna da wane ne da sauran mine ne, su suka yi wannan abin har suka samu ciyaman. Da ni aka ce za a ba ciyaman, tunda ni ke ɗan gidansu Umar, kila ko da magana ya ji magana, amma sai aka ware. To da aka ware sai ga an amso kuɗin kuma ba su kawo wurinsu ba. Aka zo aka gajanta mawaƙansu na yaransu ba wanda bai hita waje ba so nawa nawa. Amma kai tun da Shata ka taɓa jin mawaƙin Hausa ya hita waje? Ko Bila da aka yi waƙa, duk mawaƙin da ke Najeriya ina ji mawaƙin Hausa mu biyu ne muka taɓa zuwa Bila. Daga ni sai Ɗan Maraya Jos. Ko Shata bai taɓa shiga Bila ba. To don haka mu abun yana gare mu. Duk in aka ce za a zo Abubakar Adoro za a ɗauka kaka ko za a haɓaka ka, a'a, ta ɗauro mai riga irin taka wanda ya san inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ko la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kaga musulmi ne dan uwanka ko, to wallahi shi zai dakushe ka, abin ba za ka kai ba sai in Allah ya ne ka da ka kai. To haka muke. Duk abin da aka yi mana nan Katsina da zagin da na sha da nan da na sha da mine ne, ai ba wani anni ba Sande ba Ima ba Jacob, a yan uwanmu ne suka yi ta jin zahimi ne. Yanzu kaga wannan rigar nan, ka ganta nan, shekara ta 7 wurina. Tun muna shainin da Ɗahir Mangal ya ɗinka kala 5 ya bani, sauranta kenan na ƙi kashe ta, so nake sai wannan tenuwa ta ƙare sai ya ƙara gani na da ita. To in na kashe in na yadda ta mutu a yanzu ba mai bani.